Har yanzu dai muna kan wannan bishiya mai albarka mai suna farar ƙaya, Acacia siberiana, da botanical name ɗinta kenan. English name ɗinta kuma ana ce mata paperbark thorn tree, da Fulatanci yare na ana ce mata gi'e daneje. Albishirinku masu fama da uric acid ko kuma ciwon da ake cewa gout, wato ciwon da idan ka je wajen likita sai ce ka daina cin jan nama saboda gwiwoyi da duk inda gaɓoɓi suke suna ciwo, har ma wato tafiya, tashi da suna samun matsala. To wannan bishiya, sassaƙenta da jijiyoyinta suna da matuƙar tasiri akan wannan matsala ɗin. Ana tafasawa a tace a sha, musamman mai an sa zuma. Kofi ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ko kuma ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare, musamman ma idan aka ƙawaita shi da zuma, wato fanima wato zai kyautata sosai. Sannan kuma ana amfani da garin sama a cikin kunu a sha. Ga wanda bai da iko sa zuma, wato zai sha shaka a cikin kunu rabin cokali sau biyu a wuni, zai taimaka masa akan ciwon gout ko uric acid ko ciwon gaɓoɓi. Muna fata Allah ya sa amfani da wannan tsari ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullah.